A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Mabuɗin Alkhairi, wanda muke tare da malamanmu kamar kullum, akwai Malama Hauwa da Malama Zainab. Malama Zainab, muna miki barka da shigowa cikin wannan fili namu mai albarka.
Yawwa malama, barka.
Malama Hauwa, muna miki barka da shigowa cikin wannan filin namu mai albarka.
Yawwa, barka da.
To malama, a wancan zaman yau da ke za mu fara. Kamar yadda kika taɓo mana dangane da amincewar Sayyida Zahra salamullahi alaiha dangane da auren Imam Ali alaihi salam, da kuma yadda aka zo aka dinga mata jita-jita, abokananta kenan, kan cewa me yasa za ta amince da shi auren Imam Ali alaihi salam, wanda ta je ta faɗa wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce auren ba daga gare shi ba ne. To a nan dai muka tsaya, za ki ɗora mana daga inda muka tsaya a nan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبا القاسم مصطفى محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. صلى الله عليك يا فاطمة يا سيدة نساء العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. To amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullah. To muna nan lalle mun ɗauko magana ne akan abin da ya shafi girmamawan Sayyida hatta a al'amarin da ya shafi na ba da aurenta, wanda yake kamar yadda ishara ya gabata cewa manyan masu kuɗi sun zo sun neme ta, ya zama Manzon Rahama bai ba su ƙofa ba. Amma lokacin da Imam Ali ya zo ya neme ta, sai ya zama ya je ya yi magana da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, inda Sayyida a nan ma ya zama ta nuna girmamawanta da biyayyarta ga shi mahaifinta, wanda yake in muka ji amsar da ta bashi, wanda yana nuna girmamawa ne gare shi. Sannan kuma idan muka yi duba da biyayya, ko kuma in ce ga yarda da hukuncin ko abin da Manzon Rahama ya zartar, wato yanzu ya aminta zai ba da ita a Imam Ali, ya zama kuma ta mar biyayya ta karɓa. To za mu ga cewa kamar yadda na ce mana, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita samfuri ce ta wannan aya da Allah Ta'ala yake magana akan cewa mutane su zama masu biyayya da kuma kyautatawa ga iyayensu. To amma menene, lokacin da duk haka ya faru, matan Quraysh suka zo domin su ya zama sun zuga Sayyida. Saboda me? Saboda aikin da suka zo suka yi haka yake nuna mana. Da suka zo suka mata surutai na kan cewa ta yadda yanzu a ba da aurenta a mutumin da yake ba shi da kuɗi, bai da abin duniya, ya zama ina ga in ba a manta ba ma a wancan jalsa din Malama Zainab ta yi mana ishara kan cewa abin da Sayyida ta yi a sakamakon wannan zigan da aka zo aka mata ya nuna mana menene wannan tarbiyya da ta samu ta wajen iyayenta, da kuma ja a jiki da ta samu a wajen iyayenta, da kuma saurarawa lokacin da ya zama tana da buƙata ko tana son ma ta yi magana da su, za su tsaya su saurare ta su ji me yake tafe da ita. Sannan kuma menene ya zama sun kasance tare da ita, a ga menene yanzu abin da ya faru, me ya kamata a yi, wanne abu ya kamata, ko in ce wace hanya ya kamata a ɓullo wa abin. Kun ga in muka duba lokacin da aka zo aka zuga Sayyida akan al'amarin wanda aka ba da ita, aka ba da aurenta a shi, Sayyida Zahra salamullahi alaiha sai ya zama ta tafi neman shawara, ko kuma mun ce ta je ta sanar da babanta. Saboda me? Ta ɓangare guda in muka duba ta ɓangare guda, za mu iya cewa Sayyida Zahra da ta je ta gaya wa mahaifinta, ta yiwu wani sai ya ce to ai yanzu kamar ta je ta kai ƙaran waɗanda suka zo suka mata wannan ziga-zigin ne. Amma kuma in muka yi duba ta wani ɓangare, za mu ga akwai abin da ya fi wannan ma'ana ɗin da za mu iya fahimta akan wannan mu'amalar Sayyida ɗin. Menene shine? Wato wannan ja a jiki da ta samu ta ɓangaren mahaifinta har ya sa yanzu da wani abu zai faru da ita ta ɓoye masa. Yawwa. Sannan ba wani abu da za ta yi karo da shi ya zama ta karɓe shi ta yarda da shi, har sai ta je ta yi shawara da su. Saboda me? Saboda su ne na gaba da ita, wato mahaifinta kenan ko?
Kuma daman tun farko sun riga da sun sabar mata, sun zama kamar abokanai wanda kowa zai ji matsalan kowa.
Yawwa, a tattauna. Kuma ta san in ta zo za ta samu fuska.
Za ta samu fuskar da har za ta iya tsayawa ta yi bayanin abin da yake tare da ita, sannan kuma ta san za ta samu maganin wannan abin da ta zo ta da shi. To, me na so in ƙara jan hankalinmu akan wannan mu'amala da ya kasance tsakanin Sayyida Zahra salamullahi alaiha da mahaifinta shine cewa idan muka yi duba da wannan abin da ya faru da amsar da Sayyida ta bayar, za mu fahimci cewa ashe Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ta kasance ba kawai, ko kuma in ce zai tabbata mana cewa ba wai kawai abin duniyan ne a gabanta ba. Sannan na biyu, ta kasance mutum ne mai biyayya ga ubangijinta da kuma iyayenta ta ɓangare guda kuma, wanda za mu ga cewa kamar yadda a cikin jimlar amsar da ta ba wa mahaifinta, ta kasance mutum ne mai biyayya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzansa, da ta ɓangare guda kuma ga iyayenta. Saboda me? Saboda ta zo ta kawo wannan abin da ya faru da ita na wannan ziga-zigi da ta samu, ya zama an bata, an warware mata, an mata bayani, an fitar da ita daga duhu, misali mu ce haka, akan wannan abu din cewa a yi yanzu aurenki da aka bayar a Imam Ali ba kawai a bisa wai san ran iyayen ba ne suka ga to yanzu a Imam Ali za mu bayar da auren, ba wai yanzu a wani ba. A'a, ashe ma yanzu ta gane cewa ba ma manzon rahaman ba ne ya ba da aurenta, a Allah Ta'ala ne ya ba da aurenta ga Imam Ali. Sai dai menene, Allah Ta'ala kamar yadda muka sani in zai yi abu a duniyan nan, tunda shi ba mutum ba ne kamar mu, to dole yana biyowa ta wasiɗa ne, sai ya zama ya zartar da abinsa. Saboda haka sai ya zama manzon rahama salawatullahi alai ta ɓangare guda shine mahaifi ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ta ɓangare guda kuma wasiɗa ne na zartar da al'amarin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanda yake Sayyida yanzu ta gane to ashe cewa Imam Ali shi ne ya fi cancanta da ya zama mijinta.
To malama, Miƙa ga ita ma Malama Zainab mu ji ko tana da ƙarin bayani dangane da abubuwan da kika faɗi mana.
ba wa'yansu. To insha Allah.
To Malama Zainab, muna miki barka da dai isowa cikin filin namu mai albarka.
To Malama, muna godiya sosai.
To kin ji bayanan da Malama Hauwa ta yi mana dangane da amincewar ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ko kina da wani ƙarin bayani da zaki mana dangane da hakan, kuma da mu ya ya kamata mu bayar da auren 'ya'yayenmu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. To, kamar dai yadda malama mun ji abubuwan da ta yi mana bayani dangane da shi yadda auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya kasance tare da Imam Ali. Kamar yadda muka ce, shi sakamakon jan wannan jan iyali a jiki, ko in ce jan 'ya'ya a jiki, yana da matuƙar natija mai kyau wadda yawwa Yana da sakamako mai kyau.
Yana da sakamako mai kyau.
Kamar yadda idan muka lura, kowa a ko da wani lokaci fata yake ya ga nashi ya fi na kowa. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Ta ɗan adam, na'am.
Kowa rige-rige yake yi ya ga cewa yau nawa ya fi na wane, ɗana ya fi na wane. To na Yauwa, sai ka dage, sai ka yi abubuwan da suka dace, sai ka yi abubuwan da shari'a ta ɗora ka akai, ka yi abin da Allah ya ce, ka yi abin da manzo ya ce, sannan ka isa da wannan natija.
Amma kafin ka gani ya fi na wanan sai ka dage.
To amma mafi akasari muna so ya fi ɗin, amma kuma muna bin karkatacciyar hanya, hanyar da ba ita bace ba ta kamata mu bi ta. Muna bin bauɗaɗɗiyar hanya. Idan na ce muna bin bauɗaɗɗiyar hanya, yanzu idan muka duba muka lura cewa yanzu rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha da mahaifinta, ko kuma in ce da mahaifinta zai zama, tunda ta yi rayuwa ne kusan da mahaifinta ta yi, tunda mahaifiyarta ba su ɗauki tsawon shekaru da ita ba ta bar duniya. To sai mu gani cewa duk wasu matsaloli idan suka taso, kamar yadda muka ce, takan zo ne ta same shi ta gaya mashi, kuma in ta zauna ta gaya mashi za a saurare ta. To mu mafi akasarin rayuwarmu wani lokacin ba ma ka saurara me yaro ya zo maka da shi. Ba ki saurara yanzu me ya zo da shi, balle ki a nemi hanyar da za a magance matsalar. Wani lokacin yaro yana fara magana, kai tafi ni ka ishe ni, ko kuma ni yanzu ban da lokacin yin magana da kai. Idan lokacin da ya zama ke yanzu kina da wani abu ne a gaban ki mai mahimmanci, za ki iya ce mashi ba ni lokaci, bari in gama wannan abun, riƙe magana ka, in dai abin yana da mahimmanci sosai, riƙe magana ka, bari in gama wannan sai in zauna mu tattauna. Ha idan ma lokacin da kika gani Ba wani abu ne ba wanda yake matuƙar muhimmanci ƙololuwa, za ki ce to ina sauraron ka, gaya mani. Wannan abun zai mai tasiri sosai.
Ko da kuwa shirme ne, daman daga haka ne yake kaiwa wani mataki na sama.
Yawwa. Ko da kuwa wannan magana zai gaya maki kwamacala ce tun daga yarinta, za ki ce i haka ne, ko kuma idan kina da wannan ki dai ya zama kina tare da shi. Wani lokacin yara za su zo da magana suna gaya maka, kai kana wani aikin, sai ki ce i ina jin ka, sai aka yi yaya. Daƙiƙan yaro zai ce miki a'a baki jina, to in kina jina me na ce?
Sai kin maimaita masa wannan kalmar.
Da gaske akwai zai ce miki to me na ce mama, kin ce kina saurare na, ko kuma a'a ki tsaya ki saurare ni mana ki ji. To akwai tawajjihi da mi da abin da yaro ya zo maka da shi a daidai lokacin da ya zo magana. To idan ya zama kana sauraren shi, shine zai zama yanzu duk wata matsala da ta taso, in ma wannan ba matsala ba ce ba, in ma matsala ce, duk wani abu da ya taso dai na abun da ya shafi rayuwar shi daga waje ko kuma ya ji abu, zai zo ya zama ya shawarce ka. To amma ba zai ji nauyi ba, zai zo ya zauna tare da kai tunda ya an riga an saba.
kuma ba zai ji nauyi
To amma idan ya zama to baka bashi wannan tun lokacin tun farko, to yanzu in matsala ta taso zai ce to ai dama in na zo ita ba sauraron ake ba, waɗanda suka bani shawara bari in je in bi su, mu je mu nemi hanyar da za mu magance ta. Tun dama ai su suka min shawara kuma sun gaya musu sun saurare ni, ko kuma sun gani sun zo sun min bayani kuma mun zauna mun tattauna tare da su. Yanzu su wani ne abokan shawaran shi? Yawwa, na waje ba na cikin gida ba.
Ko kuma ma wani abu da ya fi muni malama, wa'yansu a bakin 'ya'yan na ji suna magana. Idan yanzu da a ce wata matsala za ta same su, idan da za su kawo a iyayen, domin me su suna so su samu mafita.
Mafita ne a cikin
To sai suka ce idan muka kai bayanin a iyayen namu, to yanzu ma zancen ba zancen neman mafita ba ne. Sai ta zama sanadi na faɗa tsakanin iyaye da iyayen guda biyu.
Yawwa.
To a nan kenan ba maslaha mu kai ta, sai kawai mu nemi ya za mu yi mu halle kayan
Yawwa, mu nemi ra'ayi hal a tsakanin mu, kin ga kenan, tunda yanzu na kai yanzu na a nemi na hanyar da za a magance mu wannan matsalar, to ba a magance ba ya zama yanzu faɗa ya biyo baya. To tunda yanzu na san idan na koma na je na kai ga abin da zai biyo baya, to gwara in nemi ƙawaye na ko kuma na wajen da muke tare da su, wanda za yawwa, wanda za mu zauna mu tattauna mu halla wannan matsalolin tsakanin mu, wanda kuma mafi akasari kaɗan ne ake samun natija mai kyau, kaɗan ne ake samun sakamako mafi dacewa mai kyau.
wanda za mu
Za ki gani tunda da abu ne ya kai ya kai, babu wani babba a ciki, ko kuma ma in akwai babban shawarar da zai ba su, kila yana duba abin da zai kai mashi ga manfa'a shi ne yanzu ba, yawwa, ba zai duba wace matsala ce yaron zai shiga ba, ko kuma shi idan ba nagari ba ne ba, shi ma ƙoƙari yake wannan wanda yake da shi, yawa, shi ma ya bi ta hanyar shi. To kin gani wannan kenan yana da matuƙa mahimmanci a rayuwarmu mu yi dukka a cikin al'amuranmu. Menene ya kamata yanda muke son mu ga yaranmu sun koma nagari, ba za su koma nagarin nan ba fa hannu biyu fa, sai fa da taimakon fa iyaye. Wannan nagarin da kuke buƙata su kuma, wanda wannan nagarin da kuke so ku gani sun zama abin alfaharin ku a nan duniya da kuma kiyama, ba za fa su koma haka nan ba, sai fa kun taimaka musu, kun kama musu, kun tallafa musu. Ta yaya? Ta hanyar ɗaya daga cikin hanyoyin shine ta hanyar kawo matsatsinsu. Idan suka kawo muku, wani lokacin ma ba yaro zai kawo maka ba, kai zaka zo ka zauna, to kuma me aka yi yau? Kamar fita makaranta, me aka yi yau? An dawo, ko kuma an fita wasa an dawo, yau da kuka yi wasa, to kuma me aka yi? To irin wani abun wani lokacin yaro zai saki jiki ya gaya maki, idan abu ne mai kyau ki gaya mashi, in wani abu ne da bai dace ba, to wannan yana da kyau, wannan bai da kyau. Sai a nemi hanyar mafita, a nemi hal wanda yanda ya kamata, hanya mafi dacewa wadda za a hallala duk wata matsala da za ta shigo a cikin rayuwa.
Rayuwar. To malama, muna godiya. Za mu koma ga ita ma Malama Hauwa mu ji ƙarin bayani daga gare ta. Malama, kin tsaya mana inda ita Sayyida ɗin ta amince da auren sai wannan auren Imam Ali, kan cewa yadda ta ji daga ina ya taho da kuma inda ta sallamar ta sadaukar.
Haka. Na'am. To lalle ai kin ga gaba ɗaya bayani ya bayyana, sannan kuma ya bayyana mana wanda yake menene in muka duba akan wannan abu da ya faru na al'amarin auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha, biyayyarta da girmamawanta da kuma kasancewanta tare da iyayenta.
To ya haskaka mana hanya kan cewa to ashe Sayyida Zahra salamullahi alaiha haka ta kasance. To yanzu mu a gare mu ya ya kamata mu kasance? Wanda yake in muka duba duk bayanan Malama Zainab, kin ga duk ta hasko mana wannan bayanai din kan cewa to yaya aka yi mun fahimci cewa Sayyida ta kasance mai biyayya, mai kyautatawa ga iyayenta, sannan kuma ta kasance mutum ne mai kawo al'amarin da yake tare da ita. Ta jiyo shi daga waje ne, ta je ta gano ne, wanda in ba a manta ba a baya hatta abin da ya kasance na cutar da manzo, in ana shirya haɗa shi, in Sayyida ta jiyo takan dawo gun mahaifinta ne, ba tana zuwa ta nemi ƙawayenta ko kuma ta zo ta yi tunani da kanta ta ce za ta samar da mafita ba.
Na'am.
To wanda yake kamar magana na ƙarshe da yanzu muka yi ko muke cikinta shine abin da ya shafi hatta al'amarin aurenta da abubuwan da ya faru. Mun ji cewa matsalolin da ta gamu da su na abin da ya shafi ba da aurenta ko kuma wanda aka ba da aurenta gare shi, sai ya zama ta koma ga mahaifinta domin me? Domin ya zama ta warware wannan abin, ta san menene ya kamata a yi a kai.
Na'am.
Sannan da ta ji bayani a kai kuma ta nuna biyayyarta, yawwa, da amincewarta.
Amincewarta.
To yanzu wannan kamar yadda malama ta mana ishara ta fitar mana, me yake nuna mana shine cewa abin da yake taka rawa kamar yadda a baya bayani ya gabata shine cewa su ma ‘ya'ya, kamar yadda Allah ta'ala ya nema ga cewa ‘ya'ya su zama masu kyautatawa ga iyayensu da musu biyayya da girmamawa. To su ma iyayen akwai rawar da za su taka wajen mene, wajen su taimaka wa ‘ya'yan domin su isa ga aikata wannan umarni na Allah subhanahu wa ta'ala.
‘Ya'yan nasu. Na'am.
Ɗaya daga cikin hanyar menene shine hanyar sauraron yaro da ɗaukansa cewa shi mutum ne. Menene ɗaukansa shi mutum? Shine lokacin da yaro tun yana yaro idan ya zo shi da bayaninsa, ya san iyaye da su saurare shi, su tsaya su ji ko da kwa shirme ne. To yanzu ɗaya daga cikin shi abin da zai fahimta a wannan mu'amalar da ya fuskanta daga iyayensa shine cewa yanzu sun ɗauke shi shi mutum ne, shi wani abu ne, wanda har ya kai mutum ne mai kima gare su, wanda har ya kai idan ya zo yana so ya magana da su za su saurare shi. Ɗaya daga cikin ma'anar da yaro zai fahimta. Sannan wannan yana ba wa yaro menene itimad da nafs ɗin shi.
Na'am.
Yana ba shi Yawwa, yana
Ƙarfafa masa zuciya kan cewa duk abin da ya tunkaro ko kuma duk abin da ya same shi babu wani tuntuɓe, babu wani jin tsoro, babu wani gada-gada.
yana da inda zai koma.
Yawwa, yana da inda zai koma kuma ya sami iyayen ya faɗa musu.
Yawwa. To sannan kin ga kuma menene zai ba shi kan cewa shi mutum ne mai kima. Saboda haka wannan abin tun yana ƙarami shi yana wannan mu'amalar da muna ganin ta kamar wani abu ne da ba ta da tasiri, amma kuma abu ce mai mahimmancin gaske.
Na'am.
Saboda me? Saboda idan mutum ya tashi ba shi da itimad benafs ko to zai zama baya ganin kansa shi wani mutum ne mai kima. Wannan rashin yadda yake ganin kansa ɗin ba mutum, wato mutum ne da yake ba kowa ba ne, abin da kowa zai iya taka shi ya wuce ne.
Zai taɓa shi. Na'am.
To wannan yana iya bashi zai bashi sa masa tsoro, sannan zai iya zama mai saɓon Allah, ba abun mamaki ba ne, kowane irin saɓo ya iya aikata shi.
Sa masa tsoro a cikin zuciyarsa. Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda dama baya jin cewa shi yanzu wani mutum ne da yake abin girmamawa, mutum ne mai kima, wanda in yayi wannan aikin yawwa, kuma in yayi wannan aikin, wato in aka fito daga waje ko ya girma, nake cewa tasirinsa wanda tun yana yaro da ya fuskanta daga iyayensa, sai ya zama idan wato in muka tafi mai kyansa ko kamar yadda muka ce, in ya zama ya samu wannan zai ji shi mutum ne mai kima da sauransu, ko mai nasa zai zo ga iyayensa, kuma ko ya girma a gaban kowa zai iya tsaya ya magana ba tare da jin tsoro ba, saboda yana jin wannan yawwa.
Na'am. Wanda za a dinga jin kukan shi. Na'am. Na'am. Yana da wannan nutsuwar.
Amma saɓanin in ya rasa daga wajen iyaye fa, to zai zama ko ya girma gashi babba ne a zahiri, babban mutum ne, jikinsa ya girma, amma wannan abin da aka dasa masa ta hanyar wannan mu'amalar, tasirin da zai bashi a ruhinsa shine zai baya jin kanshi cewa shi wani ne ko wani mutum ne mai kima, kowa ma baya ga cewa yanzu abin girmamawa ne a wajen wa'yansu.
Na'am.
To saboda haka kowane irin abu mummuna ma zai iya yi. Saboda me? Saboda shi dama ai ba wani ba ne. Amma yanzu idan ya zama yana da saɓanin wannan ihsasin a ruhinsa fa, zai zama cewa yanzu ko wani aiki mummuna ne zai ji kunyar aikata shi.
Ko da ma ba a je ga kan cewa yanzu cewa Allah yana ganin shi, Allah baya so da sauransu ba, zai ji kunyar aikata shi. Saboda me? Saboda yanzu zai ji kunya yanzu shi a sha'aninsa na cewa wane ya zama ya yi wannan aiki ɗin. To ashe ko in muka duba za mu ga abu ne mai tasiri sosai. Tasirinsa yana da girma ga tarbiyya da kuma ruhin yaro.
Na'am, duk da yake daman ba wannan mauzu'in daman ba namu ba ne ba, amma dai an taɓo mana kuma mun ji daɗi sosai akan dangane da shi tarbiyya da abubuwan da ya yawa salamullahi alaiha, da kuma su ma mutane da ya kamata su ma su dinga jawo 'ya'yayensu suna Yawa, kar su rasa wannan ƙarfafa zuciya ɗin ko kuma raunin zuciya ɗin.
Na Sayyida Zahra salamullahi A jiki.
To insha Allah za mu koma ga ita ma Malama Zainab mu ji ƙarin bayani daga gare ta insha Allah. To Malama Zainab, kin ji bayanan da ita Malama Hauwa ta yi mana dangane da wannan, dangane da amincewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma nasabar da ya samu har kan cewa ta amince da shi wannan al'amari na Ubangiji da ya zartar a kansu.
To, yi kamar da yadda malama ta yi bayani, duk lokacin da shi ɗan adam ya kasance zai kawo matsalar shi ko kuma zai kawo ƙorafin shi ko kuma wani yanayi da ya shiga zai kawo kuka wurin iyayen shi, ya zama an zauna an halala wannan matsala kuma an samu natija mai kyau, to zai zama yanzu ko da yaushe duk halin da ya shiga zai tsero ne da gudu, zai tunkaro ne da gudu kai tsaye wurin mahaifan shi domin me? Domin ya nemi wannan hanyar, domin ya nemi wannan mafitai da yake nema. Abin da ya shige mashi cikin duhu ya zama yanzu abin ya haskaka mashi, tunda duk lokacin da ya kawo cewa ya shiga cikin wani yanayi, to idan ya kawo wannan matsalar tashi za a haskaka mai ita, za ya zama an samu an warware wannan matsala, ta zama an samu mafita akan wannan matsalar. To kin gani kenan yanzu sai ya nuna mana cewa shi wannan ihtiramin da ake ta magana, shi wannan girmamawan da ake ta magana kai, shi kankin kanshi shi ihtiramin ɗin, idan muka lura cewa mutum ba zai taɓa zama ya girmama wani ba har sai ya Yawwa, har ya kasance shi ma ya girmama kanshi.
Sai an girmama
To ta yaya ne girmama kan nashi? Shine ta yanda ake mu'amala da shi. Duk lokacin da mutum ya ga ana mu'amala, kowane ɗan adam kuwa, duk lokacin da mutum ya ga ana mu'amala da shi, wannan mu'amala wace irin mu'amala ce? Wanda mu'amala ce ake yi ta cewa a ɗan adam yanzu mu'amala ce ta insaniya, yanzu cewa i wannan shine abin da ya kamata in yi mai da shi kenan. To zai zama cewa to wannan mu'amalai, wannan ita wannan girmamawa zai yi ta ne akan kowa. Kamar yadda Manzon Rahama sallallahu alaihi wa sallama yake cewa duk wanda Allah ya nufe shi, family ɗin da Allah ya nufe su da alkhairi, sai ya zama akwai ihtiram a cikin wannan family, akwai girmamawa. Za ki gani na ƙasa yana girmama na sama da shi, shi ma na saman yana girmama na ƙasa da shi. Wato akwai wannan girmamawa, akwai ganin kima da daraja Yawwa, a tsakani ba saɓani, ko da ke ba a cewa ba a rasa saɓani a cikin rayuwar ɗan adam, to amma kuma za ki ga babu wannan rashin kunyar da abubuwan da bai dace ba a ciki.
tsakani.
To kin ga ashe abu ne mai matuƙar muhimmanci. To kuma ta yaya za mu gina shi? Shine ta hanyar da ya kamata, ta hanyar yanzu jan abubuwan da ya kamata, abinda mai aya ta sauka mana, mai Allah ta'ala ya yi mana bayani akai akan shi wannan ihtiram din, mai manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ya muka gani rayuwar Sayyida Zahara salamullahi alaiha, yaya ta yi Tare da iyayenta.
tare da iyayenta.
Bayan Allah ta'ala ya gaya mana, ya mana bayani a karance, mun karanta mun gani, sannan kuma gashi a aikace mun gani kuma. Sannan kuma Yawa, yanzu ya rage gare mu mu zaɓi hanyar da ta fi mana dacewa, wadda za ta isar ga mu ga mai sa'ada da muke buƙata ta duniya da lahira.
To ya rage gare mu kenan.
A'a, ko kuma mu zaɓi akasin haka. Tunda idan muka lura da Allah ta'ala ya kawo mana, bai bar mu ba haka nan ba kara zube. Lokacin da ya sauka mana da aya, ya nuna mana hanyar da za mu wanda za mu ba a aikace, kuma ya nuna mana cewa duk wanda ya bi ga natija fa da zai samu. Wanda idan muka gani Bayan Sayyida Zahra, wanda ta zama ita ce ta zama abun koyin, wanda ta zama ita ce wadda muke takama da ita, muke tunƙaho da ita. Yanzu duk wanda za a kira yau, a kira a ce wane ne wanda yake da kake ganin kana tare da shi 100%, za mu ce musamman ɓangaren mata, za mu ce Sayyida Zahra. Ita ce wadda ita ce abin koyin mu nan duniya da lahira. To bayan Sayyida Zahra akwai wanda za mu gani sun isa manyan bayan Allah, sun isa ga mukamai daban-daban, sun isa ga sa'ada ta duniya da kuma lahira, ga sunan iri-iri. Duk me ya kawo masa haka? Duk sakamakon abin da suka ji ne, kuma suka gani, kuma aka gaya musu, kuma suka yi koyi da shi. Ma daman mutum zai ji kuma ya gani, kuma zahiran za ka gani ga abin nan, kana ganin natijar shi ƙuruƙuru. Ba wai wani abu ne ba wanda aka ce yanzu a'a, mutum ba zai isa ba, zai san wannan abin ba sai ya taka wani matsayi, ya taka wani mukami. A'a, gashi nan kana ganin shi kamar hasken rana ne a gabanka, kamar da aka ce mana. To idan ya kasance mutum yanzu ya bi wannan matakan, matakan tarbiyya, matakan girmamawa, matakan shi wannan ihtiram din, ya bi wannan abubuwa, to shi ma sai ya isa ga wannan hadafin, zai isa ga wannan siffai Yawa da ake buƙata, wadda kowane ɗan adam ya kasance yana tare da ita.
da ake buƙata. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kamar kullum lokaci ya mana halinsa, insha Allah. Allah ya kai ku gidajen ku lafiya. Malama Hauwa, muna godiya, lokaci ya mana halinsa, Allah kuma ya kai ku gida lafiya insha Allah. Masu kallon mu, duka duka shirin namu a nan ya kawo ƙarshe. Ni da na gabatar muku nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.